Da farko za mu so mu ji sunan ku.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Sani Abdullahi Shehu Dawano. A Kano nake a Nigeria. Insha Allah.
To, zuwan da kuka yi a nan a Iraki a Karbala ziyara 40, shin karo na nawa ne?
Wannan karo na biyu kenan. Eh, lallai kam, insha Allah.
To, ya kuka ga yanayin canji tsakanin wancan zuwan naku da kuma wannan zuwan da kuka yi na yanzu?
To, yanayin canjin ne da na gani ba wani canji ne na mu'amala da su al'ummar gari ba. Canjin da na gani, akwai guraren da ban taɓa zuwa ba. Wancan zuwan da na yi na farko ban je waɗansu guraruwa ba. To amma yanzu Allah da hikimarsa na samu 'yan uwan da suka ɗauke ni suka kai ni guraruka masu muhimmanci waɗanda wancan da na samu damar zuwa ɗin ban je su ba. To wannan shine bambancin da
Kamar waɗanne wurare ne kuka je?
To mun je da farko daga can Kufa, mun je ziyarar gurin Imam Ali haka, nan kuma a Karbala mun zo gurin Imam Hussein haka. To akwai gurin imomi da yawa dai waɗanda dai mutum ya kyautu ya je ɗin. To daidai gwargwado mun ɗan jejje. To waɗanda waɗansu duk ban san sunayen guraren ba, amma dai lallai kai ina iya ƙoƙari na ɗan ziyarce su haka. Hususan
Na wani imami ne kuka zo a iman da kuka ziyarta, kamar da wani da wani kuka samu?
Eh, hususan dai wanda muka fi ziyarta ɗin dai shi Imam Ali da Imam Hussein alayhi salam, su ne suka fi lallai kam, insha Allah.
To, ya kuka ga yanayin kamar hidima da su mutanen ƙasar suke yi?
Eh, kamar yadda na gaya maka ɗazu cewa hidima ta al'umma ɗin ta garin ba wai canza ce ba, saboda su al'ummar garin suna da riko da al'ummar baƙi, suna iya ƙoƙarin su, duk sukan bar duk waɗansu ɗawainiyoyi na su ɗauki nauyin ɗawainiyar waɗansu baƙi haka. Suna da karamci, suna da girmamawa, suna da mutunta baƙi da dai gwargwado. Lallai kam, insha Allah.
Ya kuke ji a rayuwarku a lokacin da kuka ga cewa kun shigo?
Eh, lallai kam, lokacin da na shigo daga farko na ji zafi na yanayin gari haka. To he na tambaya ko da tun a can ma dama an ce garin zafin sa ya zarta na wajejen mu haka. To amma kuma da Allah da hikimarsa da muka sauka, zafin sai ya zama cewa ba wani zafi ne wanda zai ke damun ka a jika ba. Ko in dai ka ji ka damu kai, in ka ji ka damu ma zafin Allah da kana yin waɗansu abubuwa ka zaka cewa ka samu sanyi a cikin jikinka. Duk da su ba ruwa ake musu ba, amma Allah da hikimarsa kuma ya sa zafin kuma zafin ba mai zafi ba ne ba, ya sanyaya su insha Allah da ya Insha Allah.
Masha Allah, muna godiya sosai.